Siyama, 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 Siyama.
Ka ci gaba da haƙuri a shagon nan naka. Insha Allah in kai haƙuri ko wallahi gurin nan mutane suna ganewa, za a ga ana samun alheri.
Na gode, ai ka san komai sai a hankali.
Shine ni ma nan ba a hankalin na samu shagon na aka gane shi ba, mutane suke zuwa.
Na Allah ka gani ga shi abu alhamdulillah na shi sosai.
To bari in ɗan kira na abokina nan wai. Alo, salamu alaikum.
Samir.
Abokina, ya yake ciki? Ka je wajen nata?
Wallahi ina ta kiran wayan nana amma ba ya tafiya. Ina tunanin ma kashe wayan ke.
Oke abokina, karka damu. Insha Allah goben nan zan san yadda za mu je gurin yarinyar nan. Ai na kama to a gurin yarinyar nan. Ka bari insha Allah goben ko kulle shagona ne zan yi. In muka je muka gama guest ɗin nan sai yanzu mu buɗe, saboda ai damuwa ka damuwa ta ce, abokina.
Kuma fa yau muka za mu haɗu da Siyama. Ina ga fa kashe wayar ke.
Kakka damu. A ni ne da godiya abokina, ba sai kai min wata godiya ba.
Ok, to shikenan. Bari na ke trying har Allah ya sa ta shiga. Ok, to na gode abokina.
Sai an jima. Wai nan wani abokina ne muke wa, wallahi wata yarinya ce ya kamu da santa, ita kuma yarinyar sai yake tunanin ko akwai wata matsala. Ka san su mata sai haƙuri.
Ni na yin sun ni da ba ruwa na da su ne.
Kai da ba soyayya kake ba?
Wallahi ni tsoron su ma nake ji.
Tsoron su kake?
Ya Allah.
Abin da zaka ka samu duka wanka mata mari.
A'a ba. Ai ba zan iya ba.
Samir, wallahi ban samu damar samun wayarta ba. Ka gani da na haƙura. Don wallahi yanzu ma ni kwanciya zan yi. Amma insha Allah zuwa gobe, insha Allah dole duk yadda za a yi gobe sai mun haɗu da Siyama. Saboda wallahi ina son Siyama. Don baka ji yadda zuciyata ta yi a yanzu ba na rashin haɗuwa da ita. Don wallahi san Siyama zai iya min illa. Ok, to shikenan abokina, na gode, Allah ya kai mu gobe. Sai da safe.
Ba zan iya bawa ba, mutuwa ce Siyama. Mai yasa ba za ki karɓi
Abokina, ka san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa.
Wato magana ce akan Kifiya. Ka san ina son ta matuƙa.
Eh.
To amma kuma ganin halakarsu da Ismail yana nuna mun cewa tabbas akwai soyayya tsakaninsu.
Ismail ɗin?
Ganin Khadija ɗazu ta wuce ta siyo kayan miya, hakan sai kama wani solution a raina na cewar akwai wata hanya da zan bi domin na tura wa Ismail rauni a cikin zuciyarsa don ganin sun rabu da Kifiya.
Gaskiya kamata dai ka ɗau kyakkyawan mataki a kan.
Gaskiya ne, insha Allah zan yi tunani akan haka sosai abokina. Wai ya batun budurwar nan ta kai?
Wallahi tana da ma ta bar wajen nan.
To kai din ne kwana biyu gaba ɗaya ɗan unguwar tamu da kake wucewa ma ka daina
Wallahi shigowa ne ba ka yi kwana.
Assalamu alaikum, na barka da safiya.
Siyama ba ta zo ba tukunna, amma mun yi magana da ita ta tana hanya.
Ok, to shikenan, ina jiran. Amma don Allah dan Annabi da kin je ki mun koda flashin ne. Sai na ji ki, na gode.
Siyama ce, siyama ce, ni zaɓin raina. Ina ƙaunar ki da gaske siyama.
Nasir, wai da gaske kana son yarinyar nan? A layin mu fa take fa wannan yarinyar.
Ba na son tare da gaya ma.
Gaskiya ma ai tana saurayi, sai dai ban tabbacin ko tana.
Nasir, yarinyar nan fa da ni ta fara soyayya fa tun tana karama, ni ne wanda na fara nuna mata me ma soyayya.
Kaga, ni dai yanzu duk yadda za a gani kawai a samu a shawo kansa.
Oke, kar ka damu, za a san yadda za a yi insha Allah.
Ba matsala. Ba mu.
Shi ke kawai zuwa.
Ina so ki sani in babu ke siyama a cikin rayuwa.
Barkan ki da fitowa kyakkyawan mace. Da fatan dai kina da lafiya. Sakamakon rashin nuna drama. Shi yasa na kira na. Kuma da wani drama. Damar ina so in sanar miki da wani abu mai muhimmanci wanda ya fi ya cikin zuciya. Siyama ban da maganin wanda sai ya rage halin da
Anjima. Dan Allah ka sai an jima ka yi ko ka kira a wayar nan na
Zan iya komai akan ki siyama saboda ke.
Ya aka yi?
Albishirinki.
Goro.
Gobe Muhammad zai dawo.
Ke. Tsaya ma tukunna, ina kika ji labari, ya gaya ni?
Yanzu kina ji baba yana waya.
Dan Allah.
Allah ya kashi lafiya.
Muhammad, an zo lafiya?
Allah lafiya kalau.
San da zuwa. Ya su mama, ya kowa da kowa?
Allah ya sa kalau sun ce.
Ka samu kowa lafiya ko?
Allah lafiya kalau.
To alhamdulillah, sannu sannu. An sha hanya. Yau mutuniyar take ta tsalle za ka zo.
Biki ga yadda ya wani girma ba?
Shi yasa na ga kina ta kallon sa?
Ba dole ba. To ƙanina.
Anti wani da wannan yarinya wai wa girma ne?
Ai ta girme. Shekara 1 da wata 3 ta ba. Kai ne ƙarami.
To ƙanina. Ta ji dai. To bari in je in sa ma ruwa a banɗaki kai wanka.
Ok, to shikenan.
Kafin mu zo mu sha fira.
Ok, to shikenan. Godiya nake.
Kyan ma, ka ga kyan da kai? Ka yi kyau. Kama a wani canjo.
Salamu alaikum.
Am ni ba zan je ko? Da na ga ba.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ke ciki mana.
A'a, ki tsaya ne tukunna. Waye wannan?
Ya ne shi? Muhammad ne.
Haba. Dama shi ne Muhammad da kike bani labari. Wai dama saboda shi kika ki kula Nasir?
A'a. Kamar dai yadda wanda na saba da shi haka zalika a maza babu wanda na saba da shi kamar shi. Kin ga kuwa har tsawon wani lokaci zan tsaya ina saba da mutum. Kawai shi yasa.
Shi kenan.
Zo mu shiga.
Yawwa, sai na shigo. Na gode, sai an jima.
Ake ciki?
Wallahi alhamdulillah.
Ka ce kana ta nan.
Wallahi ka gane ne.
To ake ciki, mu za mu fita fa. A wasan group of friends za a dan fita mobilin, ka san eh duk satin da za a dan je a dan yi harka ko?
Yau ma kenan za a.
A dole, ai kai ma kanka ba sani. Za a dan je a dan ciccire.
Gaskiya ne. Ya kamata a ci gaba da
Shiga da shirya ka fito mu ci.
Ni? Gaskiya ba zan samu damar zuwa ba.
Ba za ka samu damar zuwa ba?
Eh wallahi.
Saboda me?
Abin da ya sa daman nake zuwa dan ban da aiki, ban da sana'a. Yanzu na samu sana'a. Don haka ba zan.
Ok. Mu za mu ci. Normal. A ta zama ana kashe
Ya gyara. Ya zake su. Aikin banza ke yanku ko da yaushe a cikin model. Haba, ni wannan rayuwar duk ta ƙarya na daina yin ta. Za a sake yi. Gara mutum ya nutsu ya san abin da zai yi kawai.
Yawa, Inuwa, ɗazu mai gida ya kira ni, saboda ba shi da lafiya ba zai samu damar zuwa kasuwa ba. Zan je kasuwa, zan karɓo wannan kayan.
Ok, to ga maganar jan yadin nan, ya za mu yi da masu shi?
Eh, idan sun zo ka ce ba na nan, na je kasuwa in dawo.
Ok, to shi kenan, sai ka dawo.
Daman dalilin da yasa na wangwasa ma ƙofa ka fito, ina son wata magana da kai ne. Wata alfarma nake so na roƙa a gunka. Na san kuma za ka biya mun wannan buƙatar.
Wace alfarma ce?
That's good. Dan Allah dan Annabi ina so ka bar garin nan a yau.
Bar garin nan?
Ƙwarai kuwa, ka bar garin nan a yau.
Kamar ya bar garin nan saboda me?
Saboda abu ɗaya. Muddin kana garin nan, to Siyama gaskiya ba za ta kula ni ba, kuma ba zan samu damar shiga cikin zuciyarta ba. Maganar kuɗi ko nawa ne zan baka in dai za ka bar garin nan.
An gaya maka ni kuma kuɗi nake buƙatar?
To buƙatar me kake?
Ni na fi ƙarfin kuɗi. A yanzun nan da kake gani na fi ƙarfin kuɗi kuma ba na buƙatar komai a gare ka.
Ka fi ƙarfin kuɗi?
Eh.
Ba ka buƙatar komai daga gare ni?
Yes.
Ok, to shikenan. To, kawai abin da nake so da kai yanzu shine ka bar garin nan a yau.
Saboda me to?
Ok, ba za ka bari ba?
Ba zan iya ba.
Me yasa?
Ba zan iya ba, daga ni ba ne ba. Daga gida ne.
Ok, matsalar daga gidanku ne?
Yes.
Ok, to shikenan.
Siyama ce, Siyama ce, Siyama ce, ni zaɓin raina. Ina ƙaunar ki da gaske Siyama. Ina so ki sani in babu ke Siyama. A cikin rayuwata nake nufi Siyama. Ba zan iya baruwa ba, mutuwa ce Siyama. Mai yasa ba za ki karɓi so ba Siyama? Ki tausaya wa zuciyata Siyama. Ƙuna take.
Abokina, lafiya ne ka zo gaba ɗaya yanayin ka ya canza mun? Me ya faru?
Wai ka san ma me? A'a. Ina wannan yaron ɗan uwan su Siyama?
Eh, na gane shi, wannan farin yaron da ka ce min zaka wajen shi?
Yauwa, eh.
Na gane.
To daga gunsa nake dan yanzu ma ina barin gunsa nan dai. To amma ka san me faru? Na je na same shi ne akan dan Allah dan Annabi ina so ya bar garin nan a yau. Amma sai na ga yana nuna alamun kamar wai magana yake shi akan me zai bar garin, me yasa, a wani dalili. To shi ne nake ce mai ni in dai zai bar garin nan a yau, maganar kuɗi ba shi da matsala, in dai kuɗi ne zan iya ba shi ko nawa ne domin ya bar garin nan a yau ɗin nan. To amma daga ƙarshe ka sanya muka da yaron?
A sai ka faɗa.
Wai magana yake akan cewa shi ba daga shi bane, daga iyayenta ne. To shine ni da na yanke wata shawara. Shine ina so a kawar da yaron nan a yau ɗin nan. A batar da shi.
A kawar da shi?
Ƙwarai ma kuwa, so nake a batar da shi daga garin nan.
Jini ɗaya.
Dama a rayuwa akwai wanda zai zo ya mun gurin aure a cikin gidan nan da kuma zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Ba ta yi ba kuma ba za ta yi ba.
Ina matsayin kanwar mahaifinka ni kake kalla kake gaya wannan maganganun?
Dakata.
Hassan, ba haka ake yi ba, ko ba za ka taimaka don wannan ba? Ka taimaka don wannan, ai ita mace ce.
Jini ɗaya.
Ina yini mai gari? Wai me kake ta kallo na kai kuma?
Wacce yarinya ta ina ce?
Ni wallahi na gaji da ƙauye na, wai yaushe za mu tafi ne? Me amfanin ka je ka ga gidanmu kuma har ka ga iyaye?
Hakan yana da matuƙar amfani a gare ni, dan Allah ki taimaka ki kai ni ko so ɗaya ne in gansu.
Menene haka? Wannan ba daidai bane ba. Kana magajin mai garin nan a ce kana aiwatar da irin wannan, wannan bai kamata ba.
Ya ce kar mu sake mu nuna wani halin mu da muke yi a gida a nan gurin. Kin ga dai bakunta muka zo yi garin nan.
To sai me? Ina ruwa na da kai?
Kamfanin Gadi da Entertainment ne suka kawo muku wani sabon shiri mai suna Jini Ɗaya.
A gani na barinta anan gaskiya gagarumin matsala ne.
A banni a nan yayi abuwa za a tafi da shi. Ai ba ni kaɗai bace ba na abin da ke zama na yi shi ne daman saboda wahala.
Jini Ɗaya.
Amma dai ko da yaushe yana kawo mata farmaki. Sanadiyar haka yakan sa wani lokacin fita daga gidan mu gudu domin mu tsira.
Wallahi wannan yaron yayi kuskure a rayuwarsa.
Wannan abubuwan da yaron nan yake Baya dacewa wallahi.
Ina nan fa ina bacci fa.
Sai na sa an kama shi an masa ɗaurin rai da rai.
Jini.
Kai, yaron nan ya ban mamaki. Yanzu yaro, wannan yaro da yake a goye dan baya shi da wai kai jama'a.
Ina kwana.
Ni dan mai gari na isa in yi munafurci da kai. A garin nan akwai mai yabanka iri na.
Jini Ɗaya. Labari magajin M Sharif. Tsara labari Real AB. Shiryawa Abba Gadaga. Ɗaukar nauyi Usman Danera. Wanda ya taimaka wajen ba da umarnin shirin magajin M Sharif. Ba da umarnin shirin Muttaka Lazio. Wannan shiri sai ringa zuwa muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a kan YouTube ɗinmu mai suna Gaji da Entertainment. Jini Ɗaya, a sha kallo lafiya.